Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci ɓangaren uwayenmu mata a nan masallacin fada na mai martaba sarkin gamawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu gaba ɗaya da shi a cikin aljanna. Ba tare da na ci lokuta mai yawa ba, zan gabatar da lacca ne akan abin da ya haɗa mu a muna dare ne na Lahadi 23 ga watan Agusta shekara ta 2015 miladiya, daidai da daren 8 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436. Taken laccar mu shine fa'idoji 25 a falaki da nasi. Fa'idoji 25 a falaki da nasi. Wannan shi ne taken laccar mu. Amma sai dai mun kasa wannan lacca gida uku. Na farko akwai gabatarwa, na biyu akwai fassarar falaki da nasi amma a taƙaice, sai na uku fa'idoji 25 a suratul nas, sai na huɗu rufewa. Muƙaddimar da za mu buɗe su ne za mu kawo wasu hadisai guda biyar. Hadisin farko hadisi Imamun Nasa'i daga Uqba ibn Amir. Uqba ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na tarar da shi yana kan abun hawa, sai na sa tafin hannayena akan dunduniyar kafar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai na ce ya Rasulallah aqri'ni surata Hud, aqri'ni surata Yusuf. Nace ya Annabi, ka koyar da ni karatun suratu Hud, ka koyar da ni karatun suratu Yusuf. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kana magana in koyar da kai suratu Hud da suratu Yusuf, walan taqra shay'an ablagha inda Allah min qul a'udhu bi rabbil falaq. Babu wani abun da zaka karanta wanda ya fi isar maka a wajen Allah da samar maka kariya sama da ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq. To kun ga wani hadisi Imamu Nasa'i ya kawo a cikin Kitabul Isti'aza, Imamu Ahmad ya kawo a cikin Al-Musnad. Wannan ya nuna don rahamar Allah yanzu da zatin suratu Hud ko suratu Yusuf shi yake ɗauke da sinadaran kariyar da babu irinta, karanta su wa waɗanda ba su yi ido a cikin karatu ba sai ya wahalar da su. Amma don rahamar Allah sai aka ɗauki wannan sinadari na kariya ɗin, makamai na ƙare dangi. Idan wata tana gadara da bokanta, sai kina gadara da falaki da nashi. Saboda haka sai Annabi ce babu irinta. Hadisi na biyu har yanzu hadisi ne na Uqba ibn Amir, Yace ina tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin wani wuri da ake kira Juhfa da Abwa, sai wata iska ta lulluɓe mu, guguwa mai ƙarfi ta lulluɓe mu, ga ƙarfi kuma ga duhu, guguwa ce ta kaɗa da ƙura a duhun dare ba a ganin komai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karanta qul a'udhu bi rabbil falaq zuwa ƙarshe da qul a'udhu bi rabbin nas, yana ta maimaitawa. Sai ce ya Uqba, ta'awwad bihima, kai ma ka nemi tsari da su, ka riƙa falaki da nasu. Fama ta'awwaza muta'awwizun bi mithlihima, ba a taɓa yin mai neman tsari da kariya da ya nemi tsari da kariya da abin da ya kai falaki da nasu ba, balle a sai ya fi su. Wannan hadisin Abu Dawud ya kawo cikin kitabus Salah, Imam Nasa'i ya kawo cikin kitabul Isti'aza. Hadisi na gaba a ƙarƙashin wannan shine hadisi Imam Nasa'i daga Abdullahi, ya ce asabana fash, yayyafi ruwan sama ya same mu da daddare, wa zulma da duhu, muka jira manzo Allah ya fito. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito don yayi sallah da mu. Sai annabi ya ce ya Abdullahi qul, ya Abdullahi kace. Sai Abdullahi ya ce me zan faɗa ne ya Rasulullah? Sai annabi ya ce ka karanta qul huwallahu ahad da falaki da nasu, qul huwa da falaki da nasu, safe da yamma sau uku uku, yakfika min kulli shay'in, zai kare ka daga dukkan komai a duniya. Aji zai kare ka daga dukkan komai, ko guba ki ya sha baki sani ba, mutum a safiyar kin karanta qul huwa falaki nasu uku uku, ba abin da zai miki. In ma da yamma ke sha sai karanta qul huwa falaki da nasu, ba abin da zai miki. Ko an je sai ki da sihiri da tsafi, to in dai kin karanta qul huwa uku, falaki uku, nasi uku, ba abin da zai cutar da ki. Suna ne ce yakfika min kulli shay'in, ko bom aka dana ba zai taba ka ba da ikon Allah. Don yakfika min kulli shay'in, manzo Allah ya ba da garanti sallallahu alaihi wa sallama. Wa hadisi Nasa'i ya ka cikin kitabul isti'aza. Hadisi na huɗu ƙarƙashin wannan shine hadisin da ya zo cikin sahihul Bukhari da Muslim. Aisha ta ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba shi da lafiya yana karanta kulhuwa da falaki da nafi ya tofa a hannunsa. Tace da ya rashin lafiyar ajali ni nake kama hannun nasa in tofa kulhuwa falaki nafi in shafe masa jiki. Haka ya nuna ba ki da lafiya, kina zuwa asibiti karɓan magani, kina karɓan allura, to kar ki manta da falaki da nasu shi ma. Hadisi na biyar da za mu rufe a cikin gabatarwa, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yarda. An yi wani Bayahude sunansa Labidu ibn al-A'sam, Labid ibn al-A'sam a kabilar Banu Zuraiq. Aka ɗauki kwangilarsa, matsafi da na ƙarshe, aka ce yi tsafin da annabi zai musu. Aka biya ta ‘yan dirhami kaɗan. Da aka biya shi sai ƙulla wa annabi sihirin. Amma yadda aka ƙulla sihirin, an samu wata baiwar Allah aka biya ta, ta je gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɗauko kum mataji da annabi yake taje kansa da gemunsa. Da ta sato ta zaro gashi a jiki, sai aka je aka hada da furen dabino namiji, aka ɗauki wani zare aka faffaɗi wasu abubuwa na tsatsuba, sai a tofa, sai a ƙulla, sai a ƙara tofawa a ƙulla, a ƙara tofa a ƙulla, har ƙulli 11. Kafin mu tsallake wannan gabar, yana nuna kun da kike taje kanki baiwar Allah, ki daina barin sa sagaga.
Ko da an zo ana neman aron kun mataji, in akwai gasu a jiki ki zare su. Kum da ƙananan kaya da ku mata kuka yi amfani da su, in ɗakin ki room and falo ne su zanto suna bedroom, in ɗakin ki ɗaya ne suna cikin durowar da ake kullewa. Domin duk wanda zai nemi ko wacce za ta nemi ta yi miki sihiri, to ana amfani da waɗannan abubuwa. Da aka yi wa annabi sihirin nan an yi ne don ya mutu, amma Allah da ikonsa idan kana addu'a na kariya, in an maka sihiri ko an miki sihiri, ko Allah ya kashe sihirin gaba ɗaya ba zai ci ki ba, ko kuma Allah ya rage ƙarfin sihirin, sai aka rage ƙarfin sihirin. Amma ya kama annabi, amma an rage ƙarfinsa. Yanda Annabi Musa ba an masa rufa ido ba, boka suka jefa sanduna ya zama maciji, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u ko talaqqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Sai manzo Allah mantuwa yana kama shi, sai ɗauka ya wanke rigansa, a ce bai wanke ba. Shi da irin sihirin da aka yi masa. Wannan sihirin ana iya yi wa ma'aikaci a ofis, ana iya wa mace a gidan mijinta, kawai mantuwa. Idan ma'aikaci na ofis don yawan mantuwa, mai gidan sai ba su wasu fayil ya cika, sai an zo nema ta na manta, har a ɗauka da gangan, sai petition yawa a kore shi. In mace ce mijinki na baki wanki sai ki manta, sai ya zo sai kawo wannan kayan sai ce ah na manta. Yau da gobe sai ɗauka da gangan ne, yau da gobe sai ɗauka da gangan ne, shikenan sai zai baki takardar ki a hannun dama. To wannan duk sharri ne na sihiri. To da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan sihirin, sai ya kamu da wannan damuwar. Wasu malamai suka ce in yana waje zai ji shi namiji ne, in ya shigo gidansa shi ba namiji ba. Shi kenan sai manzo Allah ya nace da addu'a in ya zo kwanciya, ya nace da addu'a. A ba lokaci ba ne na cikakken lacca, amma ko da a littattafan Salihu Bakar wa Abdulsalam Bali ya yi ishara, idan mutum yana fama da sihiri akwai addu'o'in da zai riƙa yi, zai riƙa yi. In Allah ya taimake shi a mafarki sai Allah ya nuna masa inda aka binne wannan sihirin. Ko kawai a'a yana barci sai mafarki ga wani wuri ya ga yana ta hayaki, ya ji an tona wurin za a samu wannan sihirin. To ranar annabi ya zuba addu'a ya kwanta barci, sai mutane biyu suka bayyana masa a mafarki. Ashe malaka Jibril da Mika'il, ɗaya ya zauna a wajen kansa, ɗaya ya zauna a daidai kafar. Sai na daidai kafan ya tambayi na daidai kan, me ya samu wannan mutumin? Sai na wajen kansa ɗaya ta ubba an sihirce shi. Sai na kasan ya ce man tsabba huwa ya sihirce shi. Sai na sama ya ce Labidu ibn al-A'sam, Labidu dan A'sam. Gashi gashi yadda aka kulla sihirin, kuma yanzu haka an binne sihirin a wani rijiya, ana cewa rijiyar Zarwan. An binne shi a wannan rijiyar. Shikenan kawai sai annabi ya farka, yana farka sai ce ya Aisha, ai Allah ya bani labari inda aka binne sihiri da kai. Sai annabi ya taho da sabansa wannan rijiyar, aka shiga cikin rijiyar, akwai wani fallen dutse a kwance a cikin rijiyar, aka ɗaga sai ga abun sihirin yana da kulli 11. Kuna fahimta na? Tunda yana da kulli 11, sai annabi ce qul a'udhu bi rabbil falaq, sai tofa sai kunce ɗaya. Min sharri ma khalaq, ya tofa ya kunce na biyu. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, ya tofa ya kunce na uku. An gane ko? Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab, sai wa min sharri nafasati fil uqad na huɗu, wa min sharri hasidin idza hasad na biyar. Qul a'udhu bi rabbin nas na shida, malikin nas na bakwai, ilahin nas na takwas, min sharri waswasil khannas na tara, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas na goma, min aljinnati wan nas sai toba na 11. Take sai Annabi ya je ya warke garau. In gane wannan bayan? Wannan hadisi ya inganta, Imam Bukhari ya kawo hadisi ne sahihi, kuma ya zo a cikin Sahihu Muslim. Wannan shine a takeice a matsayin mukaddima. Ashe ko da sihiri aka yi, in an ji an toro abun sihirin ana kuncewa, sai a karanta qul a'udhu birabbil falaq. A to in kulle uku ne aka karanta aya uku yayi, in kulle 20, in kin yi falaki da nasu ba sai samu 11 ba, sai ki dawo ki ƙara aya 9, shikenan sai a warke da ikon Allah. Wannan shine muqaddima. Sai gaba na biyu, fassarar falaki da nasi a taƙaice. In an ce qul a'udhu bi rabbil falaq, ka ce ina ne qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari ga ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ma'ana ya fi ƙarfin kowa. Allah shine mai mallakar mutane, ya fi ƙarfin kowa. Ko da mai shi yana ganin ya fi ƙarfin wani, Allah ya fi ƙarfinsa. Ilahin nas, abin bauta wa mutane. Min sharril waswasil khannas, ya Allah ka raba ni da sharrin waswasi a ɓoye, ko ka raba ni da sharrin mai sanya waswasi a ɓoye, shedan kenan. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya waswasi a cikin kiraza, ba zukata mutane ba. Sudur jam'i ne na sadru, ba sai qulub ba. A'a, wanda yake sanya waswasi a cikin ƙirjin mutane, bai shiga cikin tsokar yasa ba. Min aljinnati wan nas, daga aljanu da mutane. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, bi rabbil falaq, kace ina neman tsari ga ubangijin falaki. Falaki ana iya kan Ubangiji mai tsagawa. Duk wani abu a duniya shine falak. Allah ya tsaga shi, ya tsaga ƙasa ya cire tsiro, an gane ko? Ya tsaga gajimare ya cire ruwa, ya tsaga mahaifa ya cire ɗa, ya tsaga dare ya cire yini. Duk wanda yana ɗaukar falak, kowa a duniya falak ne. Annabi Adam daga ƙasa aka tsago shi, Hawwa'u matarsa daga ƙashin haƙarƙarin mijinta. Shine kace ina neman tsari ga Ubangiji mai tsagowa, ko kuma ki ce ubangijin safiya, ana fassara ta ga shi ma yayi don saliqul isbahi wa ja'ilul layl sakana, don Allah ya tsaga safiya daga me? Daga dare. Kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, ya Allah ka raba ni daga sharrin abin da ka halitta. Amma yanda zance yake, ka raba ni daga sharrin abin da ka halitta ma abucin sharri. Ai ba komai da komai ba ne yake da sharri. Aljanna alkhairi ne, babu sharri a ciki. Annabi alkhairi ne, babu sharri tattare da shi. Qur'ani alkhairi ne, babu sharri tattare da shi. Kenan ka tsare ni daga sharrin abu mabucin ne sharri. Allazi wa min sharri ghasiqin idza waqa, ya Allah ka raba ni daga sharrin dare idan yayi duhu. Sharri yana faruwa da rana kuma yana faruwa da daddare, sai dai ya fi faruwa da yaushe? Da daddare. An gane ko? Barayi na iya hawa kan mutum da rana, suna iya hawa kansa da daddare, amma sun fi hawa kansa da yaushe? Da daddare. Jinya yana iya damun mutum da rana, yana iya damunsa da daddare, sai da ya fi damunsa da yaushe? Da daddare. Sai ce mun kwana ba mu yi barci ba. Sannan har yanzu ana mutuwa da rana, ana mutuwa da daddare, sai da an fi mutuwa yaushe? Da daddare. Shi yasa ko sihiri aka yi aka jefi mutum, yawanci dare ne zai same shi. Kina cikin barci sai ya same ki, in ba ki yi rigakafi ba. Amma kafin ki kwanta kin yi alwala, kin karanta ayatul kursi, falaki, nasi, to mala'iku na kewaye da ke, ba matsafin da zai leko, ba tsafin da zai leko. Alwalar kwanciya barci kuma ki ji ko baki da tsarki zaki yi, tunda ba na sallah ba ne. Haka Imam Malik ya ishara a cikin littafin sa Muwatta. An gane ko? Ma'ana ko da mace ba ta sallah, in ta zo kwanciya barci ta yi alwalar kwanciya barci. Kuma da mutum ya yi alwalar kwanciya barci sai ya bawali ko ya bayan gida, alwalan kaura ne, kaura ne, baya karyewa, kyau ne. An gane ko? Ba zai lalace ba sai gari ya waye. Sai dai ko da kin barci kin farka da daddare kin je kin bawali, alwalan na nan, amma ba za ki nafilar dare da shi ba, yana nan a matsayinsa na alwalar barci. Ina fata an gane. Shine ya Allah ka raba ni daga sharrin dare idan yayi duhu.
Wa min sharri nafasati fil uqad, ya Allah ka raba ni daga sharrin matsafa, bokaye mata masu tofi a cikin kulle-kulle. An kira mata amma har maza na yi, amma mata sun fi yawan zuwa wajen boka. Min aljinnati wan nas, ka raba ni da sharrin, wa min sharrin hasidin idza hasad, kuma ka raba ni daga sharrin mai hasada idan yayi hasada. Wannan shine gaba na biyu, fassara Falaki da Nasi a gurguje. Sai gaba na uku, fa'idoji da sirrori 25 a Falaki da Nasi. Fa'idar farko, baiwar Allah, a cikin Falaki da Nasi, maqasudin sokar da Falaki da Nasi, anna min maqasidin surataini ta'amiq at-tawhid fi nufus, ya cusa tauhidi a zukata. Matakin farko, fa'idar farko, Falaki da Nasi sun zo ne su cusa miki tauhidi a zuciya. Yayin da kishiyarki take gadara da boka na tsallake, ko boka na kan tudu, ko na bakin kwari, ko na bakin kasuwa, ko na bakin tasha, sai Allah ya ce ya tsaya ne. Kenan ya zo ne tabbatar miki da tauhidin. Ga guru ki ce ba na so, ga laya ba na so, za ki dogara da Allah. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wanda ya dogara da Allah ya dogara da bango, bangon ba na ƙarfe. Wanda ya dogara da wanda ba Allah ba, komin girman bokan, ya dogara ne da yanar gizo-gizo. An gane ku? Saboda haka tana ji da boka, ke kina ji da Allah. To kamar ke kina da ƙarfe ne, ƙarfe mai kyau, mai nauyi, mai ƙarfi, ita kuma tana ɗauke da kwai, kwan ma na kaza, na kazan ma ɗanye, ɗanyen ma na agri. Ina za su kara da wannan ƙarfe? Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, Allah ya gwada imaninsa. Ba yana da sanda ba? Aka ce me yake hannunka na dama? Qala hiya asaya. Sai Allah ya ka wurgar, sai ya wurgar, sai zama maciji. Sai Allah ta khudha wala takhaf, ka ɗauka kar ka ji tsoro. Sai ɗauka. Sai Allah ko zaki ne ce ki sa ma bakin shi, ki shiga bakin kada ki kwanta, ki kwanta, ki ta barcin ki, ba matsala. Shi yasa da bokayen Fir'auna suka kara da Annabi Musa, su da kansu ga ba da gari, suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Saboda haka makasudin farko na Falaki da Nasi su koyar da ke tauhidi da Allah, kuma su nuna miki Allah ya tsaya miki, kuma ki sha huruminki, Allah yana tare da ke. Fa'ida na biyu, Falaki da Nasi ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙo bai yi cogel ba, ya isar da saƙo yadda aka bashi bai yi cogel ba. Don ai da aka qul a'udhu bi rabbil falaq, sai ta da kullun, sai ta a'udhu bi rabbil falaq, sai a ɗauka shi ya tsara, sai ta ina har da kul da Allah ce ka faɗa din ya kawo. Sai sa wasu na kuskure, wai idan mutum zai karanta Falaki da Nasu don kariya sai cire kul din, sai ta a'udhu bi rabbil falaq, a'udhu bi rabbin nas. A annabi yana karanta su da kulakulan su. Ina fata an gane. Fa'ida na uku a gurguje, fa'ida na uku shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce babu wanda ya kai Allah son kirari. An gane? Babu wanda ya kai Allah son kirari. Yana son duk lokacin da zaka roƙe sa kai masa ne kirari. To ki duba, kin zo neman tsari sai da ke kirari. Qul a'udhu bi rabbil falaq, kuna neman tsari wajen ubangijin safiya, kin yake masa kirari. Kafin kan nema ya tsare ki min sharri ma khalaq. Sai ya zo nasu sai da ke masa kirari ma uku. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Sai masa kirari sai zai ce min sharril waswasil khannas. Saboda haka duk lokacin da zaki addu'a ki kirari, ya Allah mahalicin samai, ya Allah mahalicin kasai, ka shiryar da mijina.
Ya Allah mahalicin Ka'aba, ya Allah wanda ya turo annabi, ya Allah wanda raina yake hannunsa, ka yaye mun kunci da nake ciki, ka yaye mun damuwa ne. Allah yana son kuma inda hali ma ki kushe kanki, kar ki ce ya Allah ka san je ni miloniya ne, ko zan sayi kaza 50,000 ya kasa, ya Allah ka bani shi ko mana. Ko kin fi karo na kuɗi sai ce ya Allah ne talakan talak ne, ni matsiyaci ne banda komai ba ni. Kar ki ce ya Allah ka san ni hafizin Qur'ani ne, ya Allah ka dan tsara min ilimin man. A'a ya Allah ban san komai ba, ba ni ilimi. Haka mala'iku suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Haka annabin Allah abin Zakariya ya nuna kaskantar da kai, rabbi inni wa hanal azmu minni wa ta'ala ra'su Shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Ya Allah kashi na yaro. Mijinki zai miki kishiya abu ne mai kyau, amma sai ya je zai yi a gidan da bai dace ba, ko mai yiwa wacce za a auro suna tsafi. To ya Allah ka san dai ni marainiya ce, don ko ina da baba ina da mama, ba da su na dogara ba, da kai na dogara. Ya Allah in ta taho ka samu dace da alkhairanta, sharrin da kuma ya Allah ka mayar mata. Ba shi ke na magana ya gare ba. Sai ki kaskantar da kanki. Kar wai ki kuskure kin ce wai ki wa yaron ki ashar, sai ki ka Allah ko da shi da ashar ma ba wani babban laifi ba ne, ya Allah wani dan guntun laifi ya Allah ka yafe mun. A'a, sai ki ce ya Allah ni ɗin nan na yi kwandam, rabbi inni zalamtu nafsi, ka yafe mun. Ina fata an gane. To kin ga a nan sai da ke wa Allah kirari kafin ka faɗi bukatunki. In kin hada da kul huwa ma, kul huwa kirari ce har ƙarshe, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kafin ya nemi tsari a falaki da nasu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan ya nuna mana shi Allah madaukakin sarki yana son kirari kafin a faɗi kuka. Sai na huɗu shi ne sharrin da yake samu ɗan adam kuji ya kasu gida biyu. Sharrin da yake samu ya kasu gida biyu. Sharrin farko don zunubin da ɗan adam yake yi sai sharri ya same shi. Sharri na biyu a'a wani ne kawai zai mishi. To sharrin farko don zunubi wannan ya fi girma, kuma bayan sharrin ya same shi sannan kuma zunubin an rubuta mishi. Kun gane wannan bayanin? Sharrin ya faru kuma zunubin ya an rubuta. Mutum ya je na ta fasikanci da gangan, ta hanyar fasikanci sai ɗibi cuta, ga sharrin cutar sannan ko ga sharrin zunubin. Ina fata an gane. A mutane sun ƙi bin Allah sai Allah ya sauka musu bala'i tsadan abu, to suna shan bala'i kuma ana rubuta musu zunubi. Sannan kuma akwai zunubi, akwai sharrin da kuma yana samun mutum don wani ne ya mishi. To sharrin da ya samu mutum don wani ne ya masa, to mutumin zai fama da sharrin amma ba shi da zunubin sharrin ya same sa, sai dai zunubi yana kan wanda ya masa. Sai dai wanda ya masa wannan sharrin ɗayan biyu ne, in mukallafi ne mutum ne ko aljani sai a rubuta masa zunubi ya cutar da wani. Amma in ba mutum ba ne, gaira mukallaf ne, maciji ne ya sare shi ko ba gaba kunama ne, to yanzu kunama za a rubuta masa zunubi ya ga ba za a rubuta mishi ba, sai dai shi sai dai ta waiwai don kafara. Ina fata an gane. Wani mutum ya zo da annabi ce ya rasulullah, kai wani kunama mai bala'in zafi ya cije ni jiya. Sai annabi ta aida ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamati min sharri ma khalaq, wallahi ba zai cije ka ba. Sau uku. Kuma ku ji fa addu'a yana mai da kaddara, ku ji ni. Addu'a yana mai da ne kaddara. Ko da Allah ya kaddara bala'i zai same shi, kai addu'a, addu'a zai tunkuɗe shi. Gashi nan za mu gane annabin Allah Yunus kifi ya haɗe shi ko sai ya ga duhun kifi ya ishe shi, sai ya kira a cikin duhu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ya tuba, ya roki Allah ya fitar da shi. Sai Allah ya falaula annahu kana min al-musabbihin, da ba don wannan tasbihi da wannan addu'a da yayi ba, La labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Allah ya kaddara zai zauna ne a cikin kifin nan, shine kabarin sa har duniya ta shi. Yanzu lokacin ba kwanan sa ya riga ya kare. Ina ba an gane abin da aka kaddara masa, amma da yayi addu'ar sai ta kama hulhut, sai Allah ya kifi ke amar da shi ya je ci gaba da rayuwa. Kun gane addu'a kenan yana canza ne kaddara. Wannan kenan. Fa'ida na biyar a cikin Falaki da Nasi, fa'ida na biyar muna yin su a gurguje. Falaki ya ƙunshi a zaluncin boka da mai hasada, ya ƙunshi zaluncin boka da mai hasada. Sannan kuma Nasi ya ƙunshi sharri na shaitan. Wannan don a nuna mana da boka da mai hasada an hada su wuri ɗaya, da boka da mai hasada. Ba mamaki ba ta zuwa wajen boka, amma kishiyarki ta canza katifa, hankalinki ya tashi. Ta canza gado, ta sayo Italian bed, Musa karkala bed, an gane ko? Hankalinki ya tashi. Wani lokaci kishinku yana barin kishi sai shiga hasada. Hasada bala'i ne. Mai hasada kun ji ƙwaryan tuwonsu ɗaya da boka. Wa min sharrin naffasati boka fil uqad, wa min sharri hasidin. Saboda haka ta canza, ta canza. Ke man kina da shi ki canza, in ba ki da shi sai ki yi haƙuri. Dan an kwana a Italian bed, aka zo aka tare a makara, a makaran kuma aka je aka juya a kabari, sai me? Sai me? Me yake duniya? Ayyul hayati aladdu aishatuha min ba'di ilmi annani bashar. Wani rayuwa ne wanda daɗinsa zai holantar da ni bayan na san ne mutum ne, mutum da ya mutuwa zai yi. Duk lokacin da ke kwanta a ɗakin ki, kaddara wa kanki gadon nan da ke kai cikin kabari ne, mayafin da ke lulluɓu likafani ne, silin na ɗakin ki itatuwa ko tukwane da aka jera, sannan kuma jin da menene su ne ƙasa da shi kenan ba ne a cikin rayuwa. Ke ki bi mijinki sau da ƙafa, ladabi shi ne, ba yawan kaya ba. A kai ki gidan miji da kaya tirela 10, sai miki saki ɗaya mai ban haushi ya ƙi mayarwa, idan kin ya ƙare sai a sake loda tirela 10 a mayar gidan. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib. Ke dai in miji yana magana muryar ki na ƙasa da shi, in ya ce ki yi kaza sai ki ce ustazu an gama. To wallahi shi kenan sai aljanna yana nan gidanki, yana nan gidanki. Annabi ya ga wata mace ta yi 3 in 1, 3 in 1 ko 4 in 1, ga juna biyu, kun ga ɗa ɗaya ko, sannan kuma ga ɗa ɗaya a goye a bayanta, sun zama nawa? Biyu kenan. Ga shi nan ko ta riƙe hannun ɗanta ɗaya tana ja, uku kenan, da ita huɗu, 4 in 1. Ya ganta a zafin rana tana tafiya sai ya kaɗa kai, sai ta hamilatun walidatun law ma ya'tina li azwajihinna la dakhala musallahunna aljanna. Ga wahalar ɗaukan ciki, ga wahalar haihuwa, ga goyo, kai annabi ya ce wahala yayi wahala. Da ba don suna saba wa mazajensu ba, to duk wacce ta tsare sallah a cikinsu za ta shiga aljanna. Ashe wannan ya nuna duk sallar ki in kina saba wa mijinki, ke yar wuta ce, baiwar Allah, wallahi ke yar wuta ce. Saboda haka best bin miji, kina zuwa islamiya masha Allah, kina hadda masha Allah, kina ƙoƙarin ibada masha Allah, kina sallah masha Allah, miji kina saba mishi to sun rushe, sun rushe. Don ba Jega ba ne ya naɗa mijinki ya ce shi ne shugabanki, Allah ne ya naɗa shi. Aure biyu karara ya ce shi mijinki a kanki shi ma wani his excellency ne. Na farko, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Na biyu, wa alfa ya sayyidaha ladal bab.
Ta haɗu da shugabanta ƙofa. Fa'ida na shida a wannan surar shine a Falaki da Nasi, in kin duba shi Falaki aiwa Allah kirari ɗaya ne, kuna ji? Nasi ai masa kirari nawa? Uku. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ba kirari ɗaya ba, ba ƙara ba, sai min sharri wa min sharri wa min sharri. Kirari ɗaya aka yi wa Allah ne a Falaki, amma Nasi ayi wa Allah kirari nawa? Uku. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, kafin min sharri. Ko to sai gaba da zai kai mu fa'ida na bakwai, ko fa'ida na bakwai, neman abin da aka nemi tsari a suratul Falaki guda uku ne, abin da aka nemi tsari a suratul Nasi guda ɗaya ne. A Falaki an nemi tsari daga abu uku, min shar wa min sharri ghasiqin idza waqab, ɗaya daga sharrin dare idan yayi duhu, wa min sharri nafathati fil uqad, masu tofi a kulle kulle da tsafi, sai wa min sharri hasidin idza hasad, sharri mai hasada. Kina Falaki kin nemi tsari daga sharri nawa? Eh, uku. A Nasi kuma kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, kawai sharri ɗaya ne ke nemi tsari, min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min sharri ɗaya ne kawai daga mai sanya waswas. To yanzu abin da nake so ku gane, ku natsu, kamar an yi haɗin gambiza ne. A Falaki an yi wa Allah kirari ɗaya, aka nemi tsari daga sharri nawa? Uku. A Nasu kuma aka yi wa Allah kirari uku, aka nemi tsari daga sharri nawa? Ɗaya. Kenan ya kamata a ɗauki sharrin da aka nemi tsari da shi a Nasi a kai Falaki, tunda Falaki kirari ɗaya aka yi wa Allah, sai a nemi tsari daga sharri ɗaya. A mutum da ai masa kirari uku a Nasi, to a kawo abu da aka nemi tsarin su a Falaki, tunda su uku ne. Allah sa dai kun gane wannan magana. Kenan a Falaki an yi kirari ɗaya, an nemi tsari daga sharri uku. A Nasi an yi kirari uku, aka nemi tsari daga sharri. Kenan ₦3 aka sayi abu ɗaya, ko ba gaba ₦1 ko aka sayi abu uku. Kun gane wannan bayanin? To me yasa a Falaki sharri uku za a nemi tsari, amma kirari ɗaya tak aka yi wa Allah? A Nasu ko sharri uku za a nemi tsari, sharri ɗaya ke za a nemi tsari, aka yi wa Allah kirari nawa? Uku. To dalilai ne guda biyu. Dalilin farko, sharrin da yake cikin Falaki, sharrin ido na iya gani. Don kin ce ka tsare ni daga sharrin dare idan ya yi duhu, ba a gani duhun dare? Ana gani. Daga sharrin bokaye, ba a iya ganin boka, ba a iya ganin mai zuwa wajen boka. Sannan kuma min sharri hasidin idza hasad, ba kya gani mai hasada da ke? To kun ga sharrin Falaki, sharrin da ake mai gani, amma na Nasi allazi wasu su fi suduruna, shaydan ne sanya wasu wasu, ana ganin shi. Kenan sharrin Falaki ana iya gani, sharrin Nasi ba a iya gani. So da sharrin bayyane da sharrin ɓoye, wannan shi bala'i na ɓoye. Ina ba ta gane, domin duk wanda ya san in na je wuri kaza akwai bom zai je. To shi yasa sharrin bayyane, tunda an san sa fili, ba shi da hatsari, za a guje mishi. Shi yasa Falaki aka yi wa Allah kirari ɗaya, duk da uku ne sharrin bayyane ne, amma Nasi sharrin ɓoye ne, shi yasa aka yi kirari uku. Shi yasa duk lokacin da kina karanta Falaki, ki yi sane da niyyar duk sharrin bayyane Allah ya raba shi da shi. In kina karanta Nasi, ki yi sa da niyyar duk sharrin mai ɓoye Allah ya raba ki da shi. Kenan Falaki yana maganin sharrin bayyane, Nasi yana maganin sharrin. Kun gane? Saboda haka akwai laƙani a Nasi, babu a Falaki, akwai laƙani a Falaki, babu a Nasi. Abu na biyu na abin da sa kai wa Allah kirari uku a Nasi duk da abu ɗaya ne.
Sharrin falaki ya shafi halitta ne da gangan jikin ɗan adam, mai hasada ko ba gaba, mai tsafi kaza, wannan duk lafiyar mutum ne ya kunsa, sai za ta wace Allah kirari ɗaya. Amma sharrin nasi waswasin shaidan a zuciya, kuma ya sa mutum waswasi zai bata aikinsa, ya hana shi samu aljanna. To kuma sharrin da zai samu mutum a ya fi nauyi, shi yasa aka wa Allah kirari uku. Don daga waswasi fa annabi ya rasa, annabi Adam ya rasa aljanna. Fa waswasa ilayhi shaytan qala ya adamu hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla fa akala minha فبدل لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة فعصى آدم ربه فغوى. Haka ya faɗa suratul Taha. Annabi Adam yana cikin aljanna shi da matarsa, su ci abin da suka so, su sha abin da suka so, komai su aljanna. Amma waswasi sai shaɗan ya jefa, shi kenan sai ya bar aljanna. Sai sa kin ji labarin mijinki zai miki kishiya, dal sai shaɗan ya jefa miki waswasi, sai boka, sai mutuwa, sai wuta. Ga wani a aljanna yake, shedan ya sanya masa waswasi da ya ji aka kore shi aljanna. Me tsammanin ki iri na da irin ki da ban ma shiga aljannar ba, shedan ya mana waswasi muka bi. Dama a waje muke sai a daɗa wurgar da mu. Saboda haka kar mu biyo wa shedan. Wannan kenan. Sai fa'ida na tara ko na takwas, fa'ida na takwas, ko na faɗi na takwas ɗazu? To na takwas, fa'ida na takwas a falaki da nasi shine a nan Allah maɗawacin sarki ya haɗa mai hasada da mai sihiri. An gane ko? To ku ji ne, mai hasada da mai sihiri. Mai hasada abokinsa shaidan ne, allazi wasu su fi sudurin nan. Mai sihiri matsafi shi ma abokinsa waye? Shaidan ne. Sai dai mai sihirin ya gayyato shaidan din. Da ya je wajen boka za ki ji har za ta a kirawo shaidan aljan zai ya biya buƙata. Amma mai hasadan shi da ya yi hasada, shaidan da ya zo ya taya shi, amma ba gayyato shi ba. To dukkan su dai sun taɓe. Sannan kuma fa'ida na tara shine Qur'ani Allah ya buɗe shi da a'udhu billahi, sai ya rufe Qur'ani da neman tsari. Ba a nuna miki neman tsari yana da muhimmanci. An fara Qur'ani da neman tsari, an rufe shi da neman tsari. Qur'ani ku ji wani sura ne farko in za a fara daga sama? Fatiha. To yanzu zaki Fatiha me zaki fara faɗa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A sai idan mutum zai fara karatun Qur'ani zai fara da a'udhu billahi, ya zo rufewa ma qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Kenan ana neman tsari a farkon abu kuma da a ƙarshen sa. Sadaka zaki ko ba gaba sai ki nemi tsarin Allah, ya Allah ka tsare ni kada shaidan ya samu riya, ko ba gaba bayan kin gama, ya Allah ka tsare ni kada wata rana in gori don ladan ya rushe. La tuqilu sadaqatikum bil manni wal adha. Sai sa Qur'ani aka fara da neman tsari, aka rufe surori biyu na ƙarshe da neman tsari. Sannan kuma fa'ida na goma, falaki Allah ya nuna wata hikima. Hikimar da ya nuna sai ce, ya Allah ka raba ni daga sharrin dare idan yayi duhu. Sai ka wasu abubuwa mai tsafi yana iya yin su a ɓoye, sai wannan siffar sai ya kama da wannan duhu ɗin. A gurguje a gurguje don lokacin mu babu yawa. Sai na 11, fa'ida na 11, ko mun tsalle ne na 10? To mun tsalle? To na 11, na 11 shine shi Allah madaukakin sarki, shi Allah madaukakin sarki Anan yayi magana daga sharrin mai hasada, sai ce mai idza hasada, idan yayi hasada. Ashe mutum in shi mai hasada ne, amma idan mai hasadan bai furta ta ba, bai aiwatar da ita ba, ba shi da laifi. Ina fata an gane. Amma ko yana cin sa a rai, yana cin ta a rai, ta danne bata fice ba. Ina fata an gane. Yanzu ko da wata ce ta samu karuwa sai kina haushi, amma dai kika sa albarka, ba ki furta mugu abu ba, kin ga kin danne hasada, to wannan kina da lada. Amma in kin biye masa ba, kina da zunubi. Farkon zunubin da aka saba wa Allah da shi a sama hasada, a ƙasa shi ma hasada. A sama an ce wa mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujada, sai suka yi, Iblis ya ki. Kuma farkon zunubin da aka saba wa Allah da shi a sama hasada. A ƙasa kuma Kabila ya kashe ɗan uwansa Habila don hasada. Shi yasa farkon laifin da aka saba Allah da shi a sama hasada, a ƙasa hasada. Hasada kuma ɗabi'un Yahudawa ne. Am yahsuduna nas ala ma atahum Allah min fadli wanda kathiru min ahli alkitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Sai na 12, in kin dubi tsarin da aka nema a cikin Falaki, babu wanda aka masa ma'arifa sai guda ɗaya. Ne ma'arifa? Alifun da lamu. Wa min sharri ghasiqin, ghasiqin ba ta wa min sharri ghasiq ba, ba ka masa alifun da lamu ba. Wa min sharri hasidin shi ba ka masa alifun da lamu ba. Amma me tsafe tsafe sai aka alifun da lamu, wa min sharrin nafasat. To don me su wa'ancan ba a kawo alifun da lamu ba, shi wala kawo alifun da lamu? To wa'anda ba wanda aka alifun da lamu ana nufin kowane iri, dukkanin matsafi, dukkanin mai tsafi. Wa min sharrin nafasati an kawo da alifun da lamun, ko ai masa mugunta ne zai rama da tsafi, ko an masa tsafi ne zai rama da tsafi. An gane ko? Ko kafiri ne shi ko mutum, dukkanin matsafi shi aka nemi tsari da shi. Kuna ji? Amma dare idan ya duhu ba ka alifun da lamun ba, don ba kowane dare ba ne akwai shari a ciki. Wani dare sai a kwana lafiya a tashi lafiya. Sannan kuma hasada ba kowane hasada ba ne haramun. Akwai hasadar da halal ne. Idan wani aikin alkhairi sai ne sai ce ina ma ni ma da ina da dukiyar da zan fiye da wannan. Ko wani Allah ya ba shi Qur'ani, wani ya ce ina ma ni ma da Allah ya bani. Sai sa su ba kawo su ta alifu da lam ba, don su ba wai yana ɗaukar umum ba ne, yana ɗaukar wasu keɓantattu. A fa'ida na 13, fa'ida na 13 a gurguje shine suratul Falaq ya nuna mana fa hasada cutarsa ya fi kanjamau, ya fi Ebola. An gane? Domin Allah da kansa ya saukar da maganin mai hasada, don ya san cuta ne babba, WHO ba za ta iya ta yaƙe ta ba. Ina fata an gane. Sai ya saukar da maganin hasada, wa min sharri hasidin idza hasad. Saboda haka ya nuna mafi girman cuta hasada na ciki, kuma Allah da kansa ya kawo maganinsa, ba sai kin haɗe wasu ƙwayoyi ba. Wa min sharri hasidin idza hasada ya ishe ki. Na 14 a gurguje shine asalin kowace zunubi da bala'i waswasi ne. Asalin kowane zunubi da bala'i ne waswasi ne. In kun ga mutum ya je wajen boka, shaidan ne ya zuga shi a zuciya. In kin ga wani ya yi kisa, shaidan ne ya zuga shi a zuciya. Shi yasa amma ba shaidan yana da sharri da yawa banda sanya waswasi. Shaidan yana sata, don Abu Hurairah ya kama Iblis ya zo sata a baitul mali. Shaidan yana cin abinci kuma yana shan abin sha in ba a yi bismillah ba. Sannan kuma shaidan idan mutum yana barci yana iya kulli a kansa don ya kasa tashi ya kulli uku. Shaidan yana iya fitsari a kunnen mutum. Nasiruddin Wahid Abdulsalam Bali ya kashi Salimul Battam, an gaya wa manzo Allah ga wani baya iya kiyamul layl, in ya kwanta ma shi da tashiwa sai gari ya waye. Sannan ya wannan ai kunnensa ko ne na shedan, Iblis fitsari yake a kunnensa, shi yasa sai ta barci. In ba ta iya tashiwa cikin dare ki nafila, asuban ma ba za ta yi ba sai gari ya waye. Wala ke kunnen ki da nan shi ne wurin fitsarin shedan.
To amma Allah bai faɗa ki nemi tsari daga wayannan gaba ɗaya ba, sai kira na waswasi, domin waswasi ya fi muni. Menene waswasi? Zancen zuci. Kina zaune kawai sai ga wani tunani banza banza yana zuwa a ranki, wani tunani marasa kyau yana zuwa ranki. To wannan shi in kin samu muguwar kawa kina buɗe mata wannan tunanin, sai ta goyi bayan tunanin. Kin ga ta shedani mutum ya taimaka shedanin aljanu. Sannan kuma a gurguje na 15 shine Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce man lam yu'azzim shaytanahu fi hadhihi ad-dar bi dhikri Allah ta'ala wa tauhidi wa istighfari wa ta'atihi azabahu shaytanuhu fil akhirati bi adabin nar. Kiji duk wanda a nan duniya bai bawa shaydanin sa kashi ba, bai azabtar da shaydani a duniya ya ba shi kashi ba, ya masa gwarai, ya masa tsinannen duka ba, to gobe kiyama shaidan sai ya jefa shi wuta. Ba mamaki sai da ni wani irin dori na zan saya ne, ko sanda zan nemo. A baiwar Allah duk bai kai ga haka ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce zaki azabtar da shaidan da tauhidi, duk yadda zai yi zaki zuwa ga shirka ciki. Ina fatan kun gane, duk abin da ya zuga ki mummuna ki saba masa ki ƙi, in ya sa ki kin yi ma ki nemi gafaran Allah. Dan Allah in zaki nemi gafara ba wai sai kin ta waya na ba caji ba, a da caji ba network ba, kina astaghfirullah ya yafe miki. Kuma daɗin abin in ya yafe sai ya maye miki gurbin da lada. Zunubi miliyan 1 ya share miki sai baki lada miliyan 1. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayi'atihim hasanat. So duk wanda in kina son ki azabtar da shedan, ki riƙe tauhidi, ki saba wa Allah. In kin saba wa Allah take ki tuba. To in kin haka kin gama da shedan, ranar kiyama kina aljanna. Amma yana zuga ki wuf ki kina ta sabo, kina ta cutar da kishiyarki ko ƴaƴan kishiyoyinki ko ƴaƴan marayu da suke hannunki ko mijinki kika rena, kina cutar da shi, kika ki tuba, to shi kenan ranar kiyama shedan zai wurga shi a wuta sai biyo baya. Allah tsare mu. Fa'ida na 16, mai na 16, na 17 shine lura da Allah bai wasu su fi su durin nasu. Shedan yana sanya waswasi a ƙirjin mutane. Sadru ƙirji ne, kashin zuciyar shi ne kalbin. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Wannan kalbu din, zuciya din tsoka ne yayi. Alawa inna fil jasadi mudgha, amma ƙirji din kashi ne. Saboda haka ƙirji nan da kuke gani kashi ɗin nan, shi ɗin nan zaure ne. Zuciyar da yake ciki din shine cikin zuciyar shi ne ɗakin. Allah da yana son mu sai ya sanya shedan baya shiga tsokar zuciyar, yana cikin wannan kashin yana yawo. Kuna ji? Can an jima sai ɗan leƙa zuciyar ya ɗan sa zuga, kina subhanallah sai fita da wuri. To don rahamar Allah ba duk muguntan nan da ake a duniya, a kashe mutane, a dasa bama-bamai, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza na rashin imanin, bai fa wannan duk da haka shedan ba bai shiga cikin zuciyar ba, a waje yake, a farfajiyar ƙirji kasusuwa. Ashe Allah mana rahama, da shedan a cikin wannan zuciyar ya shiga cikin ta ya zauna, wala ba wanda zai samu aljanna. Allah ya sake raba mu da sharrin shedan. Sai fa'ida na 18. Dan me aka ce qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari wajen ubangijin mutane. Don me aka keɓance mu mutane, ba ce ubangijin mala'iku ba, ba ce ubangijin dabbobi ko aljanu ba. Sai aka ce na farko ya nuna darajar mutane ne, an gane ko? Sannan ko don me aka maimaita aka yi wa Allah kirarin nan uku? Qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari wajen ubangijin mutane. To ba mamaki wani banda Allah ma ya ɗauki wani gunkin sa Ubangiji, ta ce a'a ilahin na shi Allah ba abin bautar mutane. Ba mamaki wani yana bauta wani ba Allah ba.
Sai aka ce malikin nas, mamallakin mutane, sarki ne. Ba mamaki wani ce a to ai wanda ma sarki ne. Sai Allah ya hada siffofin nan guda uku don da wuya wani ya hada su duka uku. Wannan a gurguje. Sannan kuma na 19 shine don da aka qul a'udhu birabbin nas, da ana iya cewa rabbu hadal bait, uban gidan wannan gidan, mai wannan gidan. Sai aka maimaita wayannan don a bambanta shi da sauran. Na 20 a gurguje, na 20 a gurguje, ka ce ina neman tsari bi rabbin nas, ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abun bautawa mutane. Aka maimaita mutum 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 sau uku don a nuna cikin bayin Allah, halittun Allah, mutum musulmi ya fi komai daraja. Sai ta aka yi annabawan Allah cikin mutane, ba a yi su a cikin aljanu ba. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Don jinsin halittar dan adam yana da daraja. Shi yasa wani mutum da ya kashe rai ɗari, ai da zai je tuba da ya mutu a hanya an karɓi ransa, ai mala'ikar azaba da na rahama suna jayayya ko wa zai kai ransa. Sai Allah ya turo wani mala'ika ya musu shari'a, amma mala'ikan ya zo a surar waye? Dan adam. Dai ya nuna mana darajar waye? Dan adam. Wai yanzu mala'ika ne zai zo ya alƙalanci wa mala'iku ƴan uwansa, amma sai Allah ya rikida shi ya zama mutum tukuna. Mutum ne zai yi wa mala'iku shari'a. Wannan kenan. Sannan kuma na 22 kenan ko? Eh? Na 21, na 21. A wannan surar Allah madaukakin sarki ya nuna darajar mutum. Ku duba da Allah ya faro Bakara da ya zo nasi, sai duba halittunsa wa ya fi daraja mutane, sai da ya maimaita mutane din a wannan surar sau huɗu kafin ya rufe Qur'ani. Qul a'udhu bi rabbin nas, na sau biyar kai. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Wannan khannas na koyi, allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Yadda shiga musulunci biyar, sai da ya kira sunan mutane sau biyar kafin ya rufe Qur'ani. Karshen abin da aka ambata a Qur'ani mutum ne, min aljinnati wan nas. Wannan yana nuna darajar waye? Darajar mutum. Sannan kuma na 22 a gurguje, na 22 kenan mun doshi dab da ƙarshe, shine a wannan surar mutum ba zai gane haɗarin shaitan ba sai ya ziyarci prison. Ko ga wani shekara 10 aka yanka masa, wani 20, wani ɗaura rai da rai. Me yasa ya fada wannan bala'in? Dan ya biye wasu wasan shaitan. A gurguje na 23, kuna ji? Surar nan a farko yayi wa Allah kirari sai ya ambaci mutane sau uku, amma mutane sau uku nan wasu malamai suka ce laqa'if akwai bambanci. Qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari wajen ubangijin jarirai, malikin nas mamallakin matasa, ilahin nas abin bautan dattijai. Ba ya kira mutane uku ba? To na farkon jarirai, jariri ba mutum ba ne? Mutum ne. Na biyu matashi, matashi ba mutum ba ne? Na uku dattijo, dattijo ba mutum ba ne? Amma me yasa malamai suka yi wannan fassara? Suka ce ku dubi ma'anar qul a'udhu, kace ina neman tsari bi rabbi, me rabbu me reno, rabbi Allahu alladhi khalaqani, sai ne wa rabbani ya rene ni. To kace ina neman tsari wajen me renon, to wa ake rena, matashi ko tsoho ko jariri? Kenan kace ina neman tsari wajen Allah mai renon jarirai. Jaririn kina kuka ba mamaki ciwon kai yake damunsa, sai kin ɗauka ciwon ciki, kin ba sa fulajin, sai Allah ya mai da shi maganin ciwon kai sai ya warke. Ina ba ta an gane. Jariri sai ya faɗo daga kan gado, shikenan in kin murmurza masa kai shikenan, ke ki faɗo da wasa ki gani, sai kin samu targaɗe. Waye rene shi? Allah. Jaririn sai ya ɗauki batir yana gwaguya, ke ki gwaguya ki gani. Kenan mai renon jarirai. Malikin nan mamallakin matasa, don me aka ce matasa? A mutane wa ake gagara, dattijo ko jariri ko matashi? Matashi, in kin ji dan fashi da magani matashi. Kenan mamallakin matasa, duk gagarar mutum bai fi ƙarfin sa ba.
Duk rashin kunyar sa anguwa sai rana ɗaya top sai a ce ya mutu. Ko duk iskancin sa rana ɗaya sai zama ustaz ya fara tsoron Allah ya dasu. Sada ilahi na abin bautan da sai idan tsoho ya tsufa ya damu da neman kuɗi ne, yana tsaye tarbi, yana zaune tarbi, ana neman lahira. Na 24 wanda daga shi sai na ƙarshe, Qur'ani farkonsa yayi anko da ƙarshensa. A Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, kun ga halittu, qul a'udhu bi rabbin nas, maliki yawmiddin.